إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 5 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 826 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alayhi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani a Zaria da kuma wuraren da za a yi ta don cimma manufan da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Kafin nuna ya tambaya cewa liman ne ya ƙari ya miƙe, wato ya miƙe kenan, sai aka yi masa subhanallah. Ko da ya dawo ya zauna sai ya yi magana cewa ba a za mu yi ko ƙabli. Mamu suka amsa masa da cewa ya yi ƙari ne. A ƙarshe sallame sai ya kawo ba'adi. Ya ingancin wannan sallah? To, idan miƙewa a sallah yakan iya zama ƙarin da ke jawo ƙabli a ba'adi ɗin misali ko ƙabli, yakan zama ba haka ba. Idan ya zama ba wajen da zai miƙe ba ne sai ya miƙe ɗin, kuma istatama ƙa'iman har sai da ya tabbata a tsaye. Ina fata mun fahimci wannan abun. To yana dama ɗayan biyu ne, ko dai ya ci gaba a haka sai ya zama ƙabli zai kenan. Ina fatan fahimta. Ko kuma ya dawo ya zauna. Ina fatan fahimta. Sai ya ƙarshe sallar shi haka, to a nan sai ba'adi in ya riga ya miƙe. Amma in ya yunƙura ya fara miƙewa ne bai miƙe gaba ɗaya ba, aka yi mai tasbihi ya dawo, to babu ƙabli babu ba'adi a kansa. Allah sa mu dace. A karatun da muka kwana muna cikin babu a kitabu badal khalqi, babun da ke bayani game da halittun Allah Maɗaukakin sarki. A makon da ya gabata muna karatu ne a babun da malami sifatu iblisa wa junuduhu wa junudihi, wato siffar iblis da tawagarsa. Za mu kwana mun tashi hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, inda muka kwana kenan, inda manzon Allah wakilta shi kula da sadaka, ma'ana zakkar kono kenan. Har ya kama iblis a shedan yana zuwa sata, shedan din ya ga masa cewa to ba zan ƙara ba, amma ka sake ni zan baka wata addu'a wadda idan zaka kwanta bacci ka yi ta, wani shedan bai isa ya zo ya kusance ka ba, kuma Allah zai sa maka mai gadi daga wajensa. Ya ce wanne ne ya gaya masa ayatul kursi? Da Abu ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce gaskiya ya gaya maka, amma dai maƙaryaci ne. Sadaqaka wa huwa kadhubun, gaskiya ya gaya maka, yi maka gaskiya, amma shi dai maƙaryaci ne. Jama'a na fata mun fahimci wannan abin.
Wannan yana ga cin zikiru a sifatin Iblis wa junudi, shine suna zuwa su sace kayan mutane. Suna yin haka kuma kamar da muka faɗa makon da ya gabata, Allah ya sauƙaƙe masu tasarrufi su juya daga kamanni kaza zuwa kamanni kaza, kamanni kaza. Sukan je su saci kuɗi, su saci kaza, su abin su haɗa faɗa tsakanin mata da miji, tsakanin mai gida da yaransa da wasu abubuwa, duk suna irin wannan abubuwa ɗin. Shi yasa duk abin da ka aje ake so kai aje da sunan Allah, bismillah. Ina fatan fahimta. To sai Allah kare ka daga irin wayannan abubuwa ɗin. Sannan hadisi na ɗauke da darasi mai muhimmanci, shine cewa duk wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Kowaye shi in ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya, baya halasta kai denying ɗinta bayan ka san gaskiya ne. Iyaka dai ƙiyayya kenan tsakanin musulmi, kai mutum ma gaba ɗaya da shaiɗan. Dan sai da Allah ya nassanta Qur'an cewa inna shaytana lakum aduwwan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah ce shaiɗan maƙiyinku ne kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi ɗin. Amma duk da haka da ya faɗi magana ke gaskiya, sai zama Allah bai gwa annabi bai gwa sai ce kai da Allah shaiɗan zai faɗa magana ka ji kawai iri ma haka saurare shi. Allah bai mai haka ba. To wannan yin haka zai taimaka maka wajen adalci a rayuwa, sai ka zauna lafiya, baka da ninƙufurci tsakaninka da wasu mutane. Ba extension kenan, kowa ya faɗi ba daidai ba kuma sunanta ba daidai ba. Duk wanda ya faɗi ba daidai ba ko yi aiki ba daidai ba, kowaye shi, sunan wannan aiki mene ba daidai ba, kuma za a goyi bayansa ba. Kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa ne, in mutum ya faɗi daidai, Ibn Qayyim Jawziya kai, wanda ya faɗi daidai dole a tabbatar da daidai kuma a mara masa baya akan wannan daidai ɗin. Wanda ya faɗi ƙarya ko abin da ba daidai ba, dole a rejecting wannan, a ƙidda da abin da ya faɗa kuma a ƙi mara masa baya akan wannan abin. Wannan haka ake so musulmi ya rayu a cikin rayuwarsa. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. Sai ka je ka auna wannan da kai kanka, haka ke yi, ko ɗan fati ne, in muna yi da wani duk abin da ya faɗa kawai shikenan sadaka. In ba na yi da wani, duk abin da ya kawo ko ya faɗa sai na taɗe shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ga siyasa an kaɗa, za a yi siyasa. To wanda suka fi muni irin wani su ne 'yan fati. 'Yan fati. In mutum na fatin PDP ne, to komai na PDP shine mai kyau a wajen shi. Komai na PDP shine mai kyau. Duk abin da APC za ta yi mai kyau, ko APGA za ta yi mai kyau, ko kuma wace ce NNPP ko AA za su yi mai kyau, ɗan PDP sai ya soki wannan abin. Wai da da'awar yana kare abincin shi ne. Wannan ba siffa ce ta musulmi ba. Haka ɗan AA mai take APC ko? APC take ko? To APC ita ma haka take. Duk abun da wani zai kawo, ina fatan fahimta, in dai ɗan PDP ne ko ta party, sai sun soke shi, suna ba a daidai ba. Kuma a cikin su in arna suka haka, dama su arna ne, amma a cikin musulmi, ina fata kun fahimci wannan abin. Ba ina kan Kwankwaso, ba zan wa Kwankwaso campaign ba ko kuma ina mai campaign, amma na yi fira da mutane na fati daban-daban, da 'yan APC ɗin da 'yan PDP ɗin da 'yan ba ruwanmu ɗin gaba ɗaya. In na ce waye kuke ganin cancanta, don muna ƙoƙarin zaƙulo abin da mu ga mutane, waye ga ya cancanta a 'yan takarar da aka tsayar, ban samu mutum ɗaya da bai ce Kwankwaso ne fa dacewa a dukkan 'yan takarar ba. Ban samu mutum ɗaya ba. Kowa sai ce ai Kwankwaso ya fi dacewa. Sai a ce mun to amma ai ya fito a wata fati ne da ba a santa ba. Kun fahimci wani abin? To yanzu wannan hujja ce kenan? Ai ya fito a wata fati. To duk abin da zai na quality da qualified da yake da shi ko, to tun da ba fatin wacce yake ba, shikenan ba za a goyi bayan shi ba. Na'am? Ba su mene ba? Kenan shine abin ke faruwa. Amma in ba haka ba, in banda abin nan yanzu shi wancan Inyamuri ya fito a wata fati. Mu a nan arewa ma kowa bai santa ba, Labour Party.
Amma duka ina shi ina shi arna sun haɗu sun ce jefa mai ƙuri'a. Da arnan Bayarabe, da arnan Inyamuri, da arnan Bahaushe, da na Bakatafe, da na Arewa, duka sun yi tufaki ya jefa mai ƙuri'a. Ina fata an fahimci wannan abin. Amma mu wane ce eh ya fi wannan musulmin Bayarabe dacewa, ya fi wannan musulmin Bafulatani dacewa. Shi wannan Kwankwason kenan. Amma matsalar shine ba a fatin da ake so ba ne ko ake ganin za a abin nan. Bai da me structure suke cewa ko menene? Ina fata an fahimci wannan abin. Ada sai a yi haɗa structure ɗin da abin nan. To irin wannan ɗabi'a, Allahumma illa ma kana min Nasir El-Rufai, na ga wani abin bajinta da daɗewa kila kun manta. Lokacin da ya so launching ɗin ruwan Zaria, wa ya kira ya launching ɗin? Namadi kuma ɗan PDP ne. Haka ne ko ba haka ba? Kaga El-Rufai ya kwatanta a wannan abin, ayyukan da ya taras a waɗannan gwamnatocin shi ba rusaye ba. Amma duk wani ɗan kwangila da wani mai sana'a yanzu yana kafa kafa da kuɗin shi ne kai ya sa, dan bai san wace fati ce za ta ci ba gobe. Domin in wancan ta ci ba wadda ta bayar ba, to shikenan shi kuɗin shi kuma sai dai a lahira an bai sa'a ba. Ko ba haka ba ne ba? In wannan ta zo ta wannan ya fara kilo titi za a kilomita 20, an cin kilomita 15, sai da aka tabba zai ci gaba da yin wannan abun ba, saboda ba ɗan fatinsu ba ne wannan. To kaga wannan duk abu ne da bai dace da hankali ba, ballantana addini kuma. Allah samu dace. To muna kira ga wannan 'yan siyasa, 'yan fati waye, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku ringa wa junan ku adalci, ku daina fitowa da kuna zagin mutane. Ka san gaskiya wane ki akai, amma sai ka kawo misali duk sai ka ɓata shi. Wani mutum muna fira da shi, wani dattijo ne, ya riƙe ciyaman a wani local government, ya riƙe ciyaman ɗin wata fati, wani babba ne haka. Da kanshi yake gaya min cewa a lokacin da Balaraba Musa ke gwamna a Kaduna, wallahi ce duka sun san alkhairi ya kawo, sun san yana gina Kaduna State ne, amma tun da ba a fatinsu yake ba, ya ce da shi aka shiga aka yi ƙumu sai da aka cire shi. Cire shi aka Balaraba Musa yi. Har yau akwai asar na ayyukan Balaraba Musa a Kaduna State, har yau ɗin nan akwai su. Shekaran da yin mulkin nasa about 40 years, tun 1970s 80s ne ko early 80s, lokacin shi ba NPN ya fito ba, yana PRP ne mai makulli wacce mai masara, su kuma NPN ta ce mai ƙarfi a lokacin. Sai da suka san yadda suka tunkuɗe shi, amma fa da bakin shi yana tabbatar min cewa sun san shi ɗin shine maslaha a Kaduna State, amma tun da ba a fatin sa yake ba sai sun lalata, kuma sai da suka lalata.
Sau biyu yana kai kwamishinoni, aka ƙi approving house.
To.
Ci gaba da aikin haka ba kwamishinoni har suka sauke shi.
Allah shi kyauta. Kowa ya je cikin mai ka kwatanta rayuwarka kaga cewa kana irin wannan, kana da wannan siffa ɗin na goyon bayan gaskiya da zaɓar gaskiya da mara mata baya ko daga wa ta zo, kun fahimta, da kuma gujewa ƙarya da faɗa da ita ko daga wa ta zo. To ka auna wannan kanka tukuna, ganin za ka gane kai cikakken musulmi ne ko akwai matsala. Allah sa mu dace. To za mu tashi hadisi na gama lace qala haddathana Ibn Bukair qala haddathana al-Layth an Uqayl an Ibn Shihab qala akhbarani Urwa ibn Zubair qala Abu Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya'ti ash-shaytanu ahadakum fayaqulu man khalaqa kaza, man khalaqa kaza, hatta yaqula man khalaqa rabbaka, fa idza balagahu falyasta'id billahi waliyantahi. Ma Bukhari ce haddathana Yahya bin Bukair, Yahya dan Bukair ya ba mu hadisi, qala haddathana al-Layth, ce Layth ya ba mu hadisi, an Uqail daga Uqail, an Ibn Shihab daga Ibn Shihab qala ya ce akhbarani Urwa ibn Zubair, Urwa dan Zubair ya bani hadisi, qala akhbar qala Abu Hurairah, ce Abu Hurairah ya ce radiyallahu anhu, Allah kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ya ati shaytanu ahadakum, shaytan yana zuwa wa ɗayanku, Fa yaqulu, sai ringa cewa da wannan mutumi, man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza? Ba a faci kaza din ba, kamar ce maka wa ya halicci bishiyoyi, wa ya halicci sama, wa ya halicci dan adam. Zai ringa man khalaqa kaza, sai na jiwo maka tambaya. Shedan yayi makirci, wato wa ya halicci kaza, halicci kaza, kana ba da ansa, sai abin tambayi ta zo a ranka tukuna. Can sai ya ce maka kuma man khalaqa rabbaka, to Ubangijinka da kake bauta masa wa ya halicce shi? Shi kuma in shi halicce ka, shi kuma wa ya halicce shi kenan? Annabi ce fa idza balagahu, idan ya kai masa wannan level din, falyasta'id billah, ya nemi tsari da Allah madaukakin sarki, wal yantahi, ya bar wannan tunani din. Mutum na kai ga wani abu ya je an fara mai haka, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai watsi da wannan tunanin. Malamai suka ce in ma yana wani aiki sai ya canza wani aiki, ya kama wani abu daban haka, ya kama wata sabga din. Ina fatan fahimta. A wani hadisi ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin huwa bi kulli shay'in alim. Sai ya fasa wannan tunani din. In Allah dan ya faɗa ka, Allah zai tafa mai da wannan matsala din a zuciyarsa. Na san da yawa daga cikin mutane da wahala ka samu mutum da shaidan bai taɓa jefa mai wannan tambayar ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Amsa a wannan abin da malamai suke cewa, ita amsar wata tambaya ce wadda babu amsa, ita tambaya ita ma matsala ce, alama ce ta hauka. Man khalaqa rabbaka, ina fatan fahimta. Suka ce idan mutum ya bi wannan magana zai kai ga tasalsul da hauka sai ta kama shi. Idan da za a baka amsa ce to wanda ya halitta, a ce wa ne halicci ubangi, to shi ma zai ce wancan shi kuma halicce shi, shi ma zai ce to kaga za ka ga inda za ka haukace kenan. Kun fahimci abun? Zai zama akwai tasalsuli da inda ba wata amsa abin nan kenan. To kuma suke ce wanda ke mahalicci bai zama makhluki ba. Al-khaliq la yakunu makhluqan. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma abin da ake so da kai shine ka fahimci cewa akwai Allah din. Abu na farko kenan, ka fahimci cewa mene? Akwai Allah, kuma shi halicce ka, kuma dan rahama ya halicce ka. Shi sa Qur'an cike da ƙoƙarin taqrir na tauhidin rububiyya. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk wanda ya kalle ka ya san akwai wanda yi ka. Koko dan hankalin adam bai yarda da cewa ga wani abu na existing ba, ba wanda shi wannan teburin bayan zaka ce ba wanda yi shi. Kai da ganin shiga san akwai wanda yi shi. To kai ɗin da kai kaga kanka, to akwai wanda yi ka kenan. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ga ayoyin ya Qur'ani. Da haka yaran da ake karanta ake kada masu ƙwaƙwalwa ana cewa su ce babu Allah. Wanda muka fara magana a makon da gabata ake ce da su atheist ko? Atheist ake ce da su ko? Waɗanda suke cewa su ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da wani addini ba gaba ɗaya. A wajen su babu Allah. Asali an fara samun aƙidojin ne lokacin da mutanen suka fara zuwa koyon karatu a wajen Turawa, musamman ma zuwa karatu a ƙasashen communism, communist, irin ƙasar Rasha da Cuba ne ko da irin waɗanda China ma. Daga nan aka fara samun waɗannan tunanin ya fara zuwa mutanen mu a ƙasar Najeriya. Sai mutum ya dace maka shi fa bai da akwai wani Allah ba, bai da akwai wanda zai bauta, babu wani addini ma a wajensa. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma wannan abin ko wallahi tallahi mukabara ne, girman kai ne, ƙaryata kai ne. Domin shi duk wanda ya faɗi wannan abin za ga cikin buƙata yake ko da yaushe, kuma yana neman tallafi. Domin duk wanda ke wannan yana dukkan muna da buƙatu. Wataƙila wani mai gidanka, wani ka dogara akan babanka, wani ka dogara kaza, dole abin nan. Shi ma akwai dogara kashi, to shine Allah madaukakin sarki. Sannan sai falsafa ta zo mana ta hanyar theories da ake da su na idealism da yan naturalism, wani suke inkarin Allah madaukakin sarki, naturalism ce ni ce ne ke abubuwa kawai. Kun fahimta? Sai yan idealism abin da hankalinka da idea ka ta tabbata maka shine kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan duk mukabara ce muka ce a cikin abin nan, amma Allah madaukakin sarki magana akwai shi ma bata ma taso ba.
Kuma kasance shi kaɗai ma bata ma taso ba, shi kaɗai ne, babu abin shirka ta ba abin tare a tare da shi. Ka kanta suratul Ra'adi da suratul Arafi da suratul Anfal, abin suratul An'am, ka kanta suratul Shu'ara, ka kanta ga sunan suratul Namli, duka kusan ko ina suke da bayan cewa Allah madaukakin sarki akwai shi na nan. Allah ke cewa amman khalaqa samawati wal arda ko wa anzala minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahum ma'allah bal hum qaumun ya'diluna. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza a ilahum ma'allah bal hum qaumun bal aktharuhum la ya'lamuna. Amman yujibul muttara idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'al ardi a ilahum ma'allah ta'ala Allahu amma yushrikuna. Bal aktharuhum bal menene ƙarshen ayat ne? To zuwa ƙarshen ayat ku lura nan Allah yana so maka establish cewa eh kai imani da shi, sai baka alamun zaka gane wa ya halicci sammai da ƙasa. A tambayi su artist da suke wannan abun, wa ya halicci sammai da ƙasa? Baka da wata amsa, ba ka ce dai America ba ce duk runtanka ko baka ba, mu ba ka saka ce Rasha ba ce, ba ka ce kowa ba, dole dai akwai wanda halicce su ko? To kun wa yake saukar da ruwa daga sama? Ina fatan fahimta. Wa ke saukar da ruwa daga sama? In an saukar da ruwa din, wa ke fidda tsirrai, bishiya, ciyayi da suwa da ke amfana, wa ke irin wannan abin? Allah sai ce ma kana lakum an tumbitu shajara, ba fa za ku iya fitar da ita ba da kanku. Har yau duk technology ba a sa ai wani irin abu da wanda Allah ba daga Allah yake ba. Wannan abu da kake kace bature yi shi, inda bature so muna so ya nashi karfan daban, ya tashi robar daban, wadda ba zai aiki da komai na Allah ba, zai yiwu? Wannan manipulation ne kawai. Kamar na nan ka murtsin juya wannan duk a cikin kayan Allah ne madaukakin sarki. Allah ce ma kala kuma antum bitu shajara, ba ku san ku fidda bishiya ko ciyawa ba, ba wanda ya sai wannan abin. Da haka ilahu ma Allah, ba wani abu ta tare da Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Don haka mukabara ne ka ce baka da akwai Allah madaukakin sarki ba. Don haka ga ayoyin burji a cikin Qur'ani da suke bayanin Allah akwai shi, yana sama, ga siffofin shi, ga sun ga rahamarsa, kuma haka abin yake. Dan dukkan muna da buƙata wanda haka khalaqahum, dan rahama Allah, Allah ya halice mu ga munan, kuma muna fatan haɗa shi ranar alkiyama. Allah sa an fahimci wani abin. Da haka mu waƙa ke cewa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai ka gani sai ka ga aya akan cewa akwai Allah kuma shi kaɗai ne. Amma ma cewa babu Allah, to jama'a ko san aqida ce. A binciken da ne a cikin Google na fahimci wayannan mutanen wato kamar ana ɗaukan ɗawainiyar su ne, kuma an turo su ne saboda su ɓatar da mutane, kuma suna takaici jama'a cewa wadda a Najeriya ba su da members da yawa. Ku je ku bincika, suna takaici, suna cizon yatsa, waya akai babu a Najeriya, babu ƴan ba Allah a cikin Najeriya, a Najeriya da yawa. Bacin kuma ana kashe masu kuɗi, har kuma ya zama ma in kana da wannan aƙida baka isa ka bayyana a fili ba, baka isa ka bayyana a fili ba. Sai wancan shedanin Mubarak Bala da ya fito wannan magana, kuma yana can an yanke masa hukuncin kisa, ban san akai ba, na san dai tura zo su ca akai saboda suke ɗaukar ɗawainiyar wannan lamari ɗin. Abin da muke cewa shine bari ni wajahantar da nasihata ga matasa masu bibiyan duniya a media. Ku shiga taitayinku. Akwai mutumin da na karanta article ɗinsa, wani saurayi ne a Kano yake. Ye aboki, abokin sunan shi ma har da lakabin as-salafi. Ashe shi ma ɗan ba Allah ɗin ne. Ina fatan fahimta. Suka ci gaba da communicating, suna yi suna har suka haɗu a Kano ɗin. Ko ya zo Kano suka haɗu ko na haka suka ci gaba da mu'amala. Daga baya haka dai bayan sun saba fa ciwo mai irin wani maganu ɗin haka. Ya rinka jeho mai magana har ta kai ga za a zauna muƙabala. Har ta kai ce suka mai tallan kuɗi ya faɗi ko nawa yake so ya shiga wannan aƙida ɗin, wannan sabon addini ɗin, domin shi wani addini daban.
Ya ce suka zo da abokan shi a Kano suka same shi da ɗibga-ɗibgan motoci. Cewa tun da yana active, yana kaza kaza a media, ya yadda shiga wannan addini nasu. Duk wata za a bashi ko miliyan 5 ne ko wani abu, kuma duk abin da ke so zai samu. To ina suke samun kuɗin da suke wannan abin? Definitely Yahudan duniya suke ɗaure abin gindi. To ta yaya bai hude tsinannen Allah, tsinannen halitta zai taimake ka akan wani addini na gari? Bayan duk rikicin duniya da masifar da duniya ke ciki da hannunsa a ciki, duk wata masifa da wani rikici akwai hannun Yahuda a cikin wannan masifa da kake gani a duniya. To ta zai taimake ka an wani abun? Don haka matasa ku kiyaye, wallahi baicin duniya akwai lahira. Baicin duniya akwai lahira. Kada saboda na ga matasa su ruɗe akan son kuɗin tsiya, musamman matsalar Pi ɗin nan ta nuna yadda matasa ke son kuɗi kaman hauka. Ba ruwansu da halas ne ko haram, kafin su jira su ji fatawar malamai ma kawai sun yi nisa cikin lamarin. To Allah ya sa Allah ya taimake su ne malamai suka dan saɓani gida biyu. To sai mana makale wancan dama shi abu ne baka taɓa jin wani ya goyi bayan cewa babu wanda suka ce babu kyau ba. Ta kira matasan nan. Shi da nan yana ganin cewa to shi ya samu kuɗin ma zai siya gaskiya ta mai kaɗan. In ya siya zai raba mutane kaza da kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Eh, wani ya yi wa Malam Amin Daura alƙawarin cewa zai kai shi haji, zai kai shi umra ko dai yaushe ne, wani ce zai sai mai kaza, eh? Zai rushe masallaci ya gina mai masallaci. Wani da cewa malam in ta fashe za ka dara. Shi kuma malam Daura iya bi da su ce to shikenan Allah ya kai mu ta fashe. Fa a rushe din? To su wani suka so su ne mahaukata. Ka ga mutum na yawo da yagaggen riga sai ce ka je ka ƙona naka rigunan zan baka sababbi. Sai ka je ka ƙona, ai kai ne mahaukaci. To wannan yanayin da matasa suka ruɗe akan kuɗi, yaki haram yaki haram. Ba ruwansu ma da wata halas. Da haka muke jawo hankalinku wallahi kada duniyan nan ta ruɗe ku. Wani garin latsa-latsan shi musamman mutane suke active a cikin media an fi harinsu. Saboda shi rahoton nasu na wannan ƙungiyar duniya ɗin ya tabbatar da cewa ba su da ikon fitowa fili su magana wannan aƙidar tasu, sai dai ta hanyar media suke wannan magana kawai. A social media ka samu kam suna ta yin wannan abubuwa ɗin. Da haka nake jan kunnen matasa a hir, wallahi arzikin da ke jiran ka in ka haƙura ka je lahira ya fi duk wani abu za a baka a nan duniya. Ka ma iya a baka shi gobe ka mutu. Kuma waye san ma abin da ke ƙarshen ƙasa a cikin wannan abin? Galiban su cultism ne. Wa za mu kira shi a cikin wannan abin? Ina fatan fahimta. Sannan ku daina yaudaruwa da sunaye, wani as-salafi, wani izala, wani kaza da kaza. Qul imalu, ku yi aiki tukuna mu gani. Don wancan mai da salafi ya fara, ashe ba salafi ba ne ma, mulhidi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu dai kamar ne da Allah Maɗaukakin sarki shi ke rayar da mu, yake halitta mu, ya mana ruwan sama, ya ba mu arziki, ya ba mu ci, ya kula da lafiyar mu. In mun mutu kuma shi zai tashe mu ranar kiyama, ya mana hisabi saboda nagari ga abin da ya nagari, na banza kuma ga abin da ya na banza. Ba mu da tantama akan wannan lamari din. Jama'a na fata an fahimci wannan abun ko? Allah ne ya sa mu dace, Allah ya tsare mana imanin mu. Sannan kuma hatta a makarantu ku sa ido kuma, don zai zo ya manne maka ka ringa kallon shi da ido biyu ne, ka ringa bacci da ido ɗaya ne. Don zai manne maka a university ko polytechnic abin da ka ringa kallon shi da kyau. Ina fatan fahimta. Da ya fara kawo maka wannan zancen ka ce kai ni musulmi ne, ai ban da buƙatar wani magana naka. A'a wai ina so mu tattauna. To me za mu tattauna? Ni musulmi ne. Kai ne da kake shakka sai ka je kai shakka ka, amma ni ban da shakka akan Ubangiji na. Amma kai da kake ka je kai ta tayi, kakka tsaya kuna wani musu da shi ma, in ka bashi rum na su ma ai ka taimake shi. Ya je can ya mutu da bakin cikin shi. Ba dan ba yan demokradiyya ba sai ce sai ka samu katon carbi ma ka naɗa. To amma wannan demokradiyya ce. Ina ba ta mu ci wannan abu. Allah shi kiyaye. Allah tsare mana zuri'a kuma Allah sa mu cika da imani. Wannan kenan. Na'am. Na'am doctor.
Akwai wani a Facebook haka cikin friends na yi share wani hoton irin wannan
Na'am.
Wannan printing kasa shi neman aiki yake sai aka kai shi wurin wani attajiri haka.
Eh. Na'am.
Amma haka suka ce abin da suke so ya yarda da shi kenan, za a dinga biyan shi miliyoyi ko miliyan 5 ne ko sama da haka.
Na'am.
Amma zai ɓoye identity shi a Facebook yadda ba za
Eh.